Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya na shirin samar da hanyoyin rage matsin rayuwa ga talakawan ƙasar. Ministan babban birnin tarayya Abuja ya ce a halin da ake ciki akwai cunkoso a gidajen gyaran hali na Abuja yayin da ake aiki da masu laifi zuwa jihar Neja. Hukumar jin daɗin alhazai a jihar Neja ta buƙaci maniyyata da su cika sauran kuɗaɗen da ake bin su tare da zuwa domin yi musu rigakafin allurar corona. 'Yan bindiga sun sako 'ya'yan tsohon shugaban hukumar ƙidaya da aka hallaka a ranar Lahadi. Kanun labaran kenan kuka ji, yanzu sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. A yau Alhamis 2 ga watan Zulƙaida shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan 6 shekara ta 2022 miladiya. Da fari kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ta fara bincike domin lalubo hanyoyin da za a samar da sauƙin kayayyakin masarufi a faɗin ƙasar. Ministar kuɗi da kasafi da tsare-tsare a Najeriya Zainab Shamsuna Ahmad ita ce ta bayyana haka a yayin wani taron majalisar koli da wato ta ƙasa da aka gudanar a Abuja. Ministar ta ce suna kan aiki cikin gaggawa domin kawo ƙarshen tsadar kayan abinci da ake fama da shi a Najeriya. Ta ƙara da cewa gwamnatin ƙasar ta ɗauki wasu matakai domin haɓaka wasu masana'antu masu ƙarfi a ƙasar, musamman waɗanda suke fuskantar matsala. Gwamnatin na shirin shirya wani taro na ƙasa tare da ganawa da masu ruwa da tsaki domin ganawa wato domin ganin an shawo kan matsalar. A cewar ministar, nan ba da jimawa ba gwamnatin za ta sanar da sabbin tsare-tsaren da ta samar domin shawo kan matsalar kayan masarufi wadda ake fuskanta na matsalar tattalin arziki da kuma tsadar rayuwa. Hukumar hana cin hanci da rashawa a Najeriya EFCC ta bayar da belin babban akantan janar na Najeriya Ahmad Idris. An bayar da belin akantan ne a daren jiya Laraba bayan da ya cika wasu sharuɗa da hukumar ta saka masa. Mai magana da yawun hukumar EFCC na ƙasa Wislon Ojari shi ne tabbatar da bayar da belin tsohon akantan Najeriya a yau Alhamis. Hukumar EFCC ta kama akanta janar a Najeriya bayan zarginsa da ake yi da kwashe wasu maƙudan kuɗaɗe. Haka kuma hukumar ta gano wasu kuɗin da suka kai kusan naira biliyan 90 wanda ake zargin akantan ya wawure tare da haɗa baki da wasu wajen fitar da kuɗaɗen. Tuni ministar kuɗi, kasafi da tsare-tsare a Najeriya Zainab Shamsuna Ahmad ta sanar da dakatar da akanta janar ɗin daga mukaminsa. 'Yan bindigan da suka yi garkuwa da 'ya'yan tsohon shugaban hukumar ƙidaya ta Najeriya sun sake su bayan biyan kuɗin fansa. Wasu makusanta ga 'ya'yan tsohon shugaban sun bayyana cewar an biya 'ya'yan bindigan naira miliyan 30 kafin sakin 'ya'yan nasa guda biyu. Rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta tabbatar da sakin mutanen biyu wanda tuni aka mika su ga 'yan uwansu bayan yi musu gwaje-gwaje a ɓangaren lafiya. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Nasarawa Rahman Nansel ya tabbatar da cewar 'yan bindigar sun saki mutanen ne bayan da suka sha matsin lamba daga wajen su. Sai dai bai yi magana akan biyan kuɗin fansa kafin sakin mutanen ba. 'Yan bindigar sun kai hari gidan tsohon shugaban hukumar ƙidaya a gidansa da ke Lafiya, babban birnin jihar Nasarawa, sannan suka hallaka shi kuma suka tafi da 'ya'yansa biyu a ranar Lahadin makon da ya gabata. Masu kallon muka da kuma ta kuna kallon labaran Matashiya TV, za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @'yanmatashiya. Za ku iya karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Kuna da damar bayyana mana ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko kuma ba mu labari akan abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ƙwaya ko da sako akan lamba 080 96399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako, don haka ku dakace mu.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142, ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To madalla, barkanmu da dawowa. Ministan babban birnin tarayya Abuja Muhammad Bello ya umarci jami'an tsaro a Abuja su kama duk wani wanda ya je belin mai laifi wajen su. Ministan ya bayyana haka ne a Abuja a yayin taron da kwamitin sadarwa da wato na gwamnatin tarayya ya shirya karo na 40. Ya ce akwai ɓata gari da ake samun rahoton sakin su a sassa daban-daban na Abuja bayan wasu sun tsaya musu. Sannan ya buƙaci mazauna Abuja su sanar da mahukunta duk wani wanda suka sani ya je karɓo wani mai laifi daga hannun jami'an tsaro. Ministan ya ce tsarin shari'a na Abuja na cike da ƙalubale ganin yadda gidajen gyaran hali ke cike da masu laifi. Ya ce a halin yanzu ana aiki da masu laifi gidajen gyaran hali na Suleja a jihar Neja kafin kammala aikin faɗaɗa gidajen gyaran hali uku da suke Abuja. Fitaccen malamin addinin Musulunci a Najeriya Sheikh Ahmad Gumi ya shawarci gwamnatin ƙasar da ta samar da hukuma domin kula da matsalolin Fulani. Malamin ya ce akwai buƙatar samar da hukumar da za ta dinga lura da matsalolin Fulani kamar yadda aka yi wa mutanen yankin Niger Delta. Sheikh Gumi ya bayar da shawarar ne a yayin wani taron Fulani da aka shirya akan tsaro wanda ya gudana a babban birnin tarayya Abuja ranar Laraba. Taron da aka yi domin duba halin tsaro wanda ƙungiyar Fulani makiyaya da wasu ƙungiyoyi suka halarta. Malamin ya ce abin da ya fi kamata gwamnati Najeriya ta yi shine ta mayar da hankali wajen kawo ƙarshen matsalar Fulani ta hanyar samar da ma'aikata ko hukuma wadda za ta dinga fuskantar matsalolinsu, kasancewar a kowane lokaci mafi yawa Fulanin na kokawa akan cewar gwamnatin ba ta kulawa da su. Ƙungiyoyin Fulanin sun ce akwai abin dubawa akan yadda satar mutane da kashe-kashe ke zama ruwan dare, kuma daga cikin waɗanda abin ya shafa akwai Fulani, kasancewar har da su ake hallakawa. Hukumar jin daɗin alhazai a jihar Neja ta buƙaci maniyyata aikin hajji waɗanda ba su yi rigakafin cutar corona ba su gaggauta yi kafin lokaci ya ƙure. Babban sakataren hukumar Alhaji Umar Makullafai shi ne bayyana haka a wani taron da ya yi jagoranta, wato wanda jami'an hukumar suka halarta a Minna, babban birnin jihar. Umar Makun ya ce ya zama wajibi maniyyatan da ba su yi rigakafin cutar corona ba su gaggauta yi domin kaucewa haɗarin kamuwa da cutar.
Sannan ya shawarci maniyyatan da ba su kammala biyan kuɗin aikin hajjinsu ba su gaggauta ƙarasa biya domin kaucewa jinkiri wajen tafiya. Zuwa yanzu an ƙara wa maniyyatan wa'adin makonni 2 domin ƙarasa biyan kuɗin aikin hajjin bana maimakon lokacin da ya cimma a baya. Sannan hukumar ta ce a halin yanzu akwai gurbin matafiya ga maniyyatan da suke da damar biya domin gudanar da ibadar aikin hajji ta bana. Masu kallon mu, duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki, Khadija Ahmad Tahir, Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.